أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، قيوم السماوات والأرضين، مدبر الخلائق أجمعين، باعث الرسل صلواته وسلامه عليهم إلى المكلفين لهدايتهم وبيان شرائع الدين بدلائل القطعية وواضحات البراهين. أحمده على جميع نعمه وأسأله المزيد من فضله وكرمه. وأشهد أن لا إله إلا الله الواحد القهار الكريم الغفار. وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله وحبيبه وخليله، أفضل المخلوقين، المكرم بالقرآن العزيز، المعجزة المستمرة على تعاقب السنين وبالسنن المستنيرة للمسترشدين، المخصوص بجوامع الكلم وسماحة الدين، صلوات الله وسلامه عليه وعلى سائر النبيين والمرسلين وآل كل وسائر الصالحين. اللهم ثبت جناني وأد الحق على لساني وافتح على الحق فتوح العارفين. Yo. وبسندنا إلى صحيح مسلم. حدثنا يحيى بن يحيى، أخبرنا وكيع بن الجراح عن إسماعيل بن أبي خالد بهذا الإسناد، وقال: حتى إن كان أحدنا ليبأ كما تبأ العنز ما يخلطه بشيء. Sa'ad ibn Abi Waqqas yake ba da labari a farkon musulunci irin wahalhalun da suka samu a lokaci. Ya ce har ɗayanmu ya kasance yana yin bahaya kamar yadda ka san akuya take yin bahaya, ba abin da ya garwaye mishi, haka yake. Kamar yadda ka san kashin akuya, haka kashin ɗan adam ma ya zamanto. Don abin da suke ci, ganyen itace suke ci, waraƙar shajara shine suke ci. Ba wadata a lokacin, suna cikin wahalhalu. حدثنا شيبان بن فروخة، حدثنا سليمان بن مغيرة، حدثنا حميد بن هلال عن خالد بن عمير العدوي قال، ya ce خطبنا عتبة بن غزوان. Utbatu ibn Ghazwan ya mana khuɗuba, فحمد الله, ya gode wa Allah, وأثنى عليه, ya yabi Allah subhanahu wa ta'ala. ثم قال, ya ce أما بعد، فإن الدنيا قد آذنت بصرم. Ita duniya ta sanar da yankewa, bi ma'ana duniya ta yanke. وولت هزاء, sannan kuma duniya ta juya baya. Duniya ta yanke, sannan kuma duniya ta juye baya. Ita wannan duniya. ولم يبق منها إلا صبابة كصبابة الإناء. Ba abin da ya rage a duniya sai ragowa, kamar ragowan abun da yake cikin kwano. Idan ka sha ruwa ya rage ɗan kaɗan, to haka ya rage a duniya. Ma'ana duniya ta sanar da cewa ta tafi. Kai ne kaɗai kana bin duniya. Wa ita ta juya baya ta tafi. يتصبها صاحبها, abokiyanta, abokiyan ɗin yana kwankwason wannan kwano don ya samu. Ma'ana abu ya ƙare, kana girgiza kwano don ka samu wani abu ka tashi. To haka ne fa ya rage a duniya. يتصبها صاحبها, ya ce يشربها. Yawa, abokinta yana shanta. Abun da ya rage kaɗan ɗin yana ƙoƙari wai ya sha. Subaban nan abu ne wanda ya rage kaɗan a cikin kwano, كصبابة, ma'ana ya ce لم يبق منها, ba abin da ya rage a duniya إلا صبابة, sai dai kaɗan ya rage, كصبابة الإناء, kamar kaɗan wanda yake ragewa a kwano. يتصبها صاحبها, abokiyanta yana shansa. He, nan ma sai ya girgiza, ya lashe, ya yi wannan kafin ya samu ya sha. To wannan kaɗai ne fa ya rage fa, sannan kuma ana binta. Wa innakum, ku ɗin nan, muntaqiluna minha, ina sanar da ku za ku ƙaura daga wannan duniya, za ku tafi ila darin la zawala laha, ga gida wanda babu ƙarewa. Ita gidan ba ƙarewa, shine gidan lahira, gidan dawwama. Don haka fantaqilu bi khairin ma bi habratikum, ku ƙaura da alkhairi wanda yake ma bi habratikum ne, wanda take hallare tare da ku, bi ma'ana wanda kuke tare da shi. Kowa ya yi ƙoƙari ya yi tattalin ayyuka na alkhairi, shi ne yake gaya musu. Fa innahu qad zukira lana, yadda lamari ta kasance an ambata mana. Waye ambata musu? Annabi sallallahu alaihi wasallam. Domin shi ɗin nan sahabi ne, ya ce an gaya mana annal hajara yulqa min shafatil jahannam, ita dutse za a jefar da shi a can ƙarƙashin wutan jahannam. Fa yahwi fiha 70 aman min shafati jahannam, daga gaba na wutan jahannam sai wannan dutse ta faɗi, ta tafi ta je ta faɗi 70 aman, shekara 70 tana tafiya. La yutriku laha ƙaran, ba za ta iso zurfinta ba. Ala shafa hufra kaza, shafa ɗin abun da ake nufi da ita gaba, ma'ana gaban wutan jahannam, a wurin za a ɗauki dutsen ɗin a jefar kafin ta iso ƙarƙashin ƙasa zurfin. Abun da ake nufi da ƙaru kuma kafin ta iso zurfin sai ya kai shekara 70. Fa ya hawi fiha 70 aman, shekara 70 duka fa, la yutriku laha ƙaran, ba za ta kai wajen zurfi wutan jahannam. Wa wallahi la tamla anna, za ku cika. Afa ajibtum, shin kun ba da mamakin wannan? Shin kun ba da mamaki game da wannan? Ita wutan jahannam akwai dutsen da za a jefar da ita ta tafi cikin wutan jahannam kamar shekaru 70, ba za ta iso zurfin wutan inda yake da nisan ba za ta kai ba. Sannan kuma latumla'unna, latumla'anna, za a cika ku a ciki. Afa ajibtum, kuna ba da mamaki wannan? To, walaqad zukira lana anna ma baina misra'aini min masari'il janna, ita aljanna kuma an riga an ambata mana fa tsakanin ƙofa da ƙofa daga cikin ƙofofin aljanna, masirata 40 sana, tafiya shekara 40 faɗinsa, tafiya shekara 40. Yanzu kowane ƙofa a duniyan nan idan kana tafiya za ka ga ƙeyan ɗan uwanka yana gaba kana baya. To amma ba aljanna ba haka yake ba, za ku zo safu safu ku shiga, ba wani wanda zai ga ƙeyan wani, ba za ka ga bayan wani ma balle ka ce wane kaza kaza, wannan duk babu shi, kowa ta gaban shi yake huwa, waɗannan su shigo, waɗannan su shigo, ba ruwan wani da wani da wani. Hanyar ƙofan yana da faɗi wanda za ka tafi shekara, wanda za ta kai shekara 40, kaga faɗi kan gashi nan. Wala ya'tiyanna alaiha yawmun, akwai wunin da za ta zo kuma ranar kiyama fa, wannan ƙofan da za a tafi shekara 40 ɗin, wa huwa kazizun min az-ziham, ita ma ta matsu da jama'a turel turel wajen shiga. To wannan shi ma kazizun nan yana nufi almumtali'u, ita wutan, ita aljanna, shi wannan ƙofar ma ta cika da jama'a.
Shine kaziz, bi ma'ana ta cika da jama'a ita ma wajen. Sannan a shiga minaz zihami, domin matsi, kowa yana ƙoƙarin shiga ta ƙofa kuma wanda ta kai da za ka yi shekara 40 kafin ka ƙara faɗinsa. Faɗin ƙofan fa, ba a yi maganar tsawon ba, faɗin ne tsakanin wannan dungu da wancan dungu, tsakaninsu faɗinsa zai kai shekara 40. Walaƙar ra'aituni, wannan sahabi wanda ke magana ya ce na ga kaina sabi'a sab'a, ni ne na bakwai, ma'a rasulillahi, tare da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Malana ta'amun illa waraqu, malana ta'amun illa waraqu shajara, ba mu da wani abinci sai ganyen itace. Don matsi, don matsin duniya, hatta qarihat ashdaquna, har kumatunmu suka ji rauni, ko ina rauni ya dinga tsatsage, kumatun sunan ya tsatsage. Domin me yasa? Ganyen itacen yake tsage, yake tsaga wannan kumatun. Faltaqattu burda fashaqaqtuha, ya ce sai na tsinci borgo na tsaga ta, baini tsakanina wa baina Sa'ad ibn Malik, da tsakanin Sa'ad ibn Malik. Fattazartu bi nisfiha, sai na yi kwarjalle da rabinsa. Wata zara Sa'adu bi nisfiha, Sa'adu shi ma ya yi kwarjalle da rabinta. Fama asbaha al-yawma minna ahadun illa asbaha amiran ala Misri min al-amsar. Yau kan Allah ya kawo dukiya, babu ɗaya wanda ya wuni, wanda ya wayi gari a wannan wuni, babu ɗaya daga cikinmu fashe ya wayi gari shi ma shugaba ne a kan gari daga cikin garurukansu. Kowa yana da wadata, wannan matsin da suke tattayi da shi ya tafi, sun manta da ita. Ya ce wa inni a'udhu billahi an akuna fi nafsi azima, amma ina neman tsari wajen Allah kada in kasance fa ina da girma a raina. Wa inda Allah kuma saghira, a wajen Allah kuma ni ƙarami. Wa innaha lam takun nubuwa qattu illa tanasakhat, lam takun nubuwatan qattu illa tanasakhat, annabci fa bata kasance fashe an shafe ta, hatta yakuna akhiru aqibataha mulkan. Ƙarshen lamarin za ta kasance sarauta ne. Fasa takhburuna wa tujarrabuna umara'a ba'dana. Fasa takhburuna, za ku ba da labari, wa tujarrabuna umara, kuma za ku samu jarabawa ga wannan shugabanni ba'dana, bayanmu. Za ku haɗu da shugabanni waɗanda za ku dinga haɗuwa da jarabawa daban-daban da su. To bayan kuma haka ta kasance, ba'adana, bayanmu, maganan annabci ya wuce tun daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, la nabiyya ba'dahu. To bayan ya zamanto mulki ake yi. To waɗansu shugabanni kuma suna yi musu zalunci, suka haɗu da jarabawa irin tasu. Za a jarabe ku da shugabanni ba'adana, bayanmu, idan mun tafi. Wa haddathani Ishaq ibn Umar, Umar ibn Salid, haddathana Sulaiman ibn Mughira. Sahabbai ma sun haɗu da imtihani daban-daban bayan Annabi, balle a ce zamanin tabi'ai, su ya ba za su haɗu da wahalhalu? A lokacin da yake faɗa shi sahabi ne, ya ce to bayan tafiyar mu kuma za ku haɗu da wata sifa fiye da wannan. A haka yake dama Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la ya'ti zamanun illa wallazi ba'dahu sharrun minhu, sami'tuhu min rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Haka Anas ibn Malik ya ce babu wata zamani wanda za ta zo fashe wanda zai zo bayan ta ta fi shi muni.
Ba ga shi ba sai lokacin Buhari Biyu ba kaɗan.
To.
To ka gani, duk wata zamanin da ta zo, wanda za ta zo bayanta ta fi shi muni, ta fi shi sharri. Imam Bukhari ya kawo wannan hadisi a Kitabul Fitani. To, wa haddathani Ishaq ibn Umar ibn Salid, haddathana Sulaiman ibn Mughira, haddathana Humayd ibn Hilal an Khalid ibn Umair wa qad adraka al-jahiliya. Khalid ibn Umair yana daga cikin wancan riwayar da muka ruwaito a baya, ana ce Khalid ibn Umairi al-Adawi ya riski jahiliya. Kala yace khadaba Utbatun ibn Ghazwan. Wannan Utbatun ibn Ghazwan, wannan sahabi yayi huɗuba. Wa kana amiran ala Basra, a lokacin shine shugaba akan Basra. Ba yace kowanne mu ya zamanto shugaba a cikin garuruka ba, sun samu wadata daga baya. Fa zakara nahwa hadisi Shayban, shi ma ya faɗi irin hadisi Shayban din. Wa haddathana Abu Kurayb sabi a sab'a, ba sai Sa'ad ibn Malik ibn Abi Waqqas ba shi kadai bane sabi a sab'a. Kowa ya tashi zai ce shine sabi sab'a, domin suna da yawa. Rana na bakwai din mutane da yawa sun zo suka shiga. Wannan ma zai ce shine na bakwai, wannan ma zai ce shine na bakwai, don an tarar da shi a rana ɗaya suka zo suka yi musulunta wajen Sayyidina Abubakar Siddiq. Wa haddathana Abu Kurayb محمد بن العلاء حدثنا وكي عن قرة بن خالد عن حميد بن هلال عن خالد بن عمير قال يتي سمعت عتبة بن غزوان يقول لقد رأيتني سابع سبعة. Kaga Utbatu ibn Ghazwan shi ma yace ya ga kaina, ya ga kansa shine na bakwai a cikin musulunci. Haka kuma Sa'ad ibn Abi Waqqas shi ma ya faɗi wannan kalma. Sannan kuma dukkansu sai su ce ma da'amuna illa waraqul hubla. Hubla da sabura duk ɗaya ne, babu wani abinci mu sai dai ganyen itace. Hatta ƙari har ashdaquna, har kumatunmu suka ji rauni, duka dinga tsatsagewa a dalilin wannan ganyen itace da suke ci. Kashinsu ya zamanto kaman kashin akuya. حدثنا محمد بن أبي عمر حدثنا سفيان عن سهيل بن أبي صالح سمان عن أبيه أبي صالح السمان عن أبي هريرة رضي الله عنه قال قالوا سكتي يا رسول الله هل نرى ربنا يوم القيامة؟ Shin za mu ga Ubangiji mu ranar kiyama? Qala yace hal tubaruna fi ru'yati shamsi fi zahira, shin kuna samun wahala wajen ganin rana fi zahirati lokacin garji, ma'ana lokacin zafin rana, rana ta yi tsakiya, akwai wanda yake cutuwa a wajen dalilin ganin wannan? Laysat fi sahaba, ba ta cikin gajimare, ai kowa yana gani lokacin da rana yake cikin tsananin zafinsa, tsakiyar rana haka, sannan kuma babu gajimare, akwai wanda zai ce wani zakuna in gani? Kowa ya daga idonsa, ai za ka ga ranan ko ina gashi nan. Kalu sai suka ce la, babu, ba wanda zai cutar da wani wajen gani. Kala ya ce to fa hal tubaruna fi ru'yatil qamar lailatal badr, shin kuna samun cutarwa? A wani riwaya ya ce tubamuna, tubamuna kuma shin za kuna samun tsokana, wani zai iya zalunci wani wajen ganin wata na dare 14? Laysa fi sahaba, ba ta cikin gajumare. To a wannan riwaya kuma ya ce la tubaruna, ba za ku cutu ba, mana shin kuna cutuwa wajen ganin wata a dare 14? Laysa fi sahaba, alhali kuma ba ta cikin gajumare. Qalu suka ce la. Shin kuna cutuwa? Suka ce a'a, ba mu cutuwa a lokacin, ba wani wahala da muke sha wajen ganin ta dare 14, duk inda ka tsaya za ka ganta. Kala ya ce wa wallazi nafsi biyadihi, na rantse da wanda raina yake a ikonsa, la tubaruna fi ru'yati rabbikum illa kama tubaruna fi ru'yati ahadihima, ba za ku cutu ba wajen ganin Ubangijinku kamar yadda ba za ku cutu ba wajen ganin ɗaya daga cikin su, daga rana ko wata, ɗaya daga cikin su nan ba ku cutuwa da ganin su a lokacin da suke da haske, babu gajumare, ba wanda yake cutuwa a ganinsa. To haka wajen ganin Allah kuma.
Hausa ɗin turere ne ake faɗa. Turere ne.
Eh, ba turere ne a lokacin. Qala yace fayalqal abda, Ma'ana fayalqal abda fayaqulu ay fulu, sai ya gamu da bawa, sai ya ce masa ai fulu, fulun nan ma'ana ya fulanu ne. Yawa, an yi tarhim, akwai babu tarhim a wajen lirabi, wannan shine aka yi anan, aka ce ya fulu. Yawa, ala khilafil qiyasi fa wa qila hiya lugatun bi ma'ana fulanu, haka halqabi. Aswadaka aja'alaka sayyidan kalan ghairi. To bi ma'ana ya wane, alam ma'ana alam ukrimka, shin ban girmama ka ba? Wa usawwidaka, shin ban baka shugabanci ba? Ban sa ka kai ka zamanto shugaba ba? Wa uzawwijaka, shin ban aurar maka ba da mace? Wa usakhiru laka alkhayla, shin ban hore maka dawakai ba? Wal ibila, da kuma raƙuma? Wa azarka, na barka, tara'asu wa tartau, ma'ana tara'as bi ma'ana ra'is, bi ma'ana tara'as, kana yin shugabanci. Allah ya ce wa azaraka, wa azarka na ma'ana na barka, tar'asu kana yin shugabanci, wa tarba'u, tarba'u kuma kana yin wannan, bi ma'ana tarba, ma'ana kana neman wurin, kana neman wurin zama, bi ma'ana kana sayan gidaje ka zauna, ka mallaki gidaje. Wa tarba, tarba'u daga rabu ne, daga manzil, masauki ne, bi ma'ana akasta, ko kuma akasta almal, wani wasu suka sun ɗauke shi daga rubu, ma'ana an ce tarta kana kiwo. Akwai wanda ya kawo shi a wata riwaya tarta'u. To ta'khuzul, inda yake cewa tarba'un nan kuma mirba'a, kana riƙe da gidaje, bi ma'ana masauki, kana mallakan masauki. Yawa, kai na barka ka zamanto shugaba, ka zamanto kuma ka mallaki gidaje duka, na barka wannan, na baka dama a lokaci a duniya. Allah sai yawa mutum gori haka. Ba wanda ya halatta yawa ɗan adam gori sai Allah subhanahu wa ta'ala. Sannan kuma sai Annabi sallallahu alaihi wasallam, shi ma yana da dama ya ma mutanensa, al'ummansa gori. Shin wani lokaci Annabi don ya tashi ya ce, shin ban same ku ku ɓatattu ba ne? Allah ya shiryar da ku a dalilina. Ba yana faɗa haka ba? To shi Annabi sallallahu alaihi wasallam yana da dama ya faɗi haka. Haka kuma Allah subhanahu wa ta'ala sura ya saukar, ita ce suratul Nahal. A wannan sura gori ne dan Allah subhanahu wa ta'ala ya yi wa ɗan adam. Da ɗan adam zai gane sai ya yi wa Allah subhanahu wa ta'ala biyayya. Sannan kuma ranar kiyama ma idan ya gan shi ya haɗu da shi, Allah abunda farkon da Allah zai fara yi masa, zai masa gori, zai ce shin ban girmama ka ba ne? Shin ban baka shugabanci ba? Shin ban aurar maka ba? Shin ban hora maka dawakai da raƙuma? Shin ban baka ka zamanto kai ra'isu ba? Tar'asu bi ma'ana ra'is, ka zama shugaba kuma ka mallaki gida, bai maka haka ba? Fa yaqulu, bawa ya ce bala, haƙiƙa Allah ka min haka, duk abun da ka irga nan ka yi mini. Fa yaqulu, Allah ya ce to afazananta annaka mulaqiya, shin kana zato zaka gamu da ni kuwa? Fa yaqulu, ya ce la, ni fa ban yi zato ma zan gamu da kai, ban yi tsammani ma za mu haɗu. Fa yaqulu, sai Allah ya ce to fa inni ansaka kama nasitani. Ansaka a wajen Allah sai ka ce Allah ya ce ni kam ina barinka kama nasitani, kama yadda kai kuma ka manta da ni. Dan adam ne yake da mantuwa, Allah zai manta da shi ne? Allah kan ya ce shi kam yana barinsa. Allah ya ce ni ka ina barinka kamar yadda ka manta da ni. Summa Summa yalqa sani, sannan na biyu kuma sai ya gamu da Allah. Fa yaqulu, sai Allah ya ce masa, na biyu kuma sai ya sake haɗuwa da Allah. Allah sai ya ce masa, ai fulu, ya kai wane, alam ukrimka, shin ban girmama ka ba ne? Wa usawwidaka, shin ban baka shugabanci? Ma'ana daga usawwidaka nan ban sa ka kai ka zamanto jagoran wani ba? Daga yawa, sudadu, yawa, shine yake nufi. Usawwidaka ma aj'aluka sayyidan ala gairika, shin ban baka ka zamanto kai sayyidu ne akan wani? Ma'ana ya bashi. Ba zai musa ba. Wa uzawwijaka, shin ban aurar maka ba ne? Wa usakhiru laka alkhaila, shin ban hore maka dawakai da raƙuma? Wa azaruka, na barka kuma tar'asu, kana yin shugabanci, bi ma'ana ka zama kai ma ra'is. Wa tarba, kana mallakan gidaje, masauki inda zaka zauna, duk ka mallake su. Fa yaqulu, sai ce, bala, haka ne ya Ubangiji, ai Rabbi, ya Ubangiji, haƙiƙa ka bani waɗannan gabaki ɗaya. Fa yaqulu, sai ce, afazananta, shin kayi zato annaka mulaqiya, kayi zato zaka gamu da ni kuwa? Kana zaton, kana tsammani zaka haɗu da ni? Fa yaqulu, sai ce, la, ni fa ban yi zato zan haɗu da kai ba. Fa yaqulu, sai Allah ya ce, to fa inni ansaka kama nasitani, na barka kamar yadda ka manta da ni. Ansakan nan mai sharhi ya ce, shi Imamun Nawawi shi ya sharhin nan, ya ce amna'uka rahma, ina hana ka jin ƙaina, kamar tana'ata min da'ati, kamar yadda kai kuma baka yi mini biyayya ba, ba ka kame ka hana kanka yi mini biyayya ba, to ni kuma haka na hana ka jin ƙaina. Allahu subhanahu wa ta'ala shi kuma sai ya hana shi jin ƙansa, sai ya ce to tafi, tunda kai baka zato za ka haɗu da ni. Summa yalqa salis, sai Allah ya gamu da na uku kuma, mutum na uku. Wa yaqulu lahu, ya ce masa misla zalik, kwatankwacin wancan. Shi ma Allah sai ya masa gori, ya ce shin ban girmama ka ba, shin ban sa ka shugaba? To fa yaqulu, sai ya ce ya Rabbi, ya Ubangiji, amantu bika, na yi imani da kai ai, wa bi kitabika, da littafinka, wa bi rusulika, da manzaninka, wa sallaitu, na yi sallah, wa sumtu, na yi azumi, wa tasaddaqtu, na ba da sadaka, na ba da zakka. To wa yusni bi khairin mastada, sai ta yabon alkhairi yadda ya samu dama ya aikata. Duk wata alkhairin da ya aikata sai ya faɗa. Fa yaqulu, sai Allah ya ce to hahuna izan, kai kan kana nan. Bi ma'ana hahuna izan ɗin, qif hahuna. Allah ya ce to tsaya a nan, ka tsaya a nan, hatta yushhida alaika jawarihaka, ka tsaya a nan kai ma har gaɓɓanka su maka shaida. Iza qad sirta, idan ka kasance munkiran, kana da inkari, za a gane. Idan kuma gaskiya ka faɗa, gaɓɓanka za su yi shaida, su ce haƙiƙa wane ya yi wannan don Allah. To, ƙala ya ce, summa yuqalu lahu, sannan a ce masa, al'ana nab'asu shahidana alaika, yanzu za mu tura waɗanda za su zo su maka shaida. Allah ya ce to tsaya a nan. Hahuna izan nan bi ma'ana qif hahuna, ka tsaya a nan kai kam. Yanzu kuma za mu tura waɗanda za su zo su yi shaida a kanka. Wa yatafakkaru fi nafsihi, yayi tunani a ransa, man zallazi yashhadu alayya, shi mutumin da aka tsayar ɗin, wanda ya zamanto mumini ɗin, sai ya ji, yayi tunani a ransa, waye ne zai shaida a kaina kuma? Fa yahtamu ala fi, sai a rufe bakinsa, a toshe bakin. Wa yuqalu, sai a ce li fakhizihi, shinyansa, wa lahmihi, da namansa, wa izamihi, da ƙashinsa, inɗiƙi, ki magana, ki faɗi. Bawan nan kam ya yi sallah ne, bawan nan ya yi kaza ne? To, fatanɗiƙu fakhizuhu, cinya sai ya magana, lallai na yi ibada. Wa lahamuhu, nama ma sai ta ce ta yi ibada.
Wa izamuhu, ƙashinsa ma sai ta yi magana, bi amalihi, aikinsa. Wa zalika li yu'zira min nafsihi, don ya samu uzuri daga kansa. Ai wa zalika almunafiq, wa zalika allazi yaskhadu Allahu alai, wanda Allah ya fushi gare shi. Idan ya zamanto munafiki, zai masa shaida. Idan ya zamanto to ba munafiki ma, duka sai ya masa shaida. حدثنا أبو بكر بن نضر بن أبي نضر، حدثني أبو نضر هاشم بن القاسم، حدثنا عبيد الله الأشجعي عن سفيان، وذلك الذي يسخط الله عليه, wanda Allah ya fushi a kansa nan, ma'anansa wanda Allah zai azabtar, bi ma'ana Allah zai azabtar da wannan. Don Allah ya fushi a kan mutum, ƙarshensa sai me? Sai ya azabtar da shi kawai. Domin fushi da so wannan da rashin so wannan duka ba wajen Allah, wajen ɗan adam ne. Waɗannan duka wanda kake ce Allah yake so, zai ba shi gidan aljanna, zai masa sakamakon gidan aljanna. Wanda Allah bai so, zai kai shi wuta. Wanda Allah ya fushi da shi, shi ma azaba ne zai bi shi baya. To, wanda Allah an ce Allah ya tsine wa wane, to shi kuma me? Allah zai nisantar da shi daga jin kansa ne. To, haddasana Abu Bakr ibn Nab ibn Abi Nab, haddasani Abu Nab Hashim ibn Qasim, haddasana Ubaidullah al-Asja'i an Sufyan as-Sauri an Ubaid al-Muktib an Fubail an Sha'bi an Anas ibn Malik qala kunna inda Rasulillah sallam fa bahika, sai annabi ya dariya. Fa qala, yace: hal tadruna mimma afhaq? Shin kun san abin da yasa nake dariya? Kala yace: qulna, muka ce: Allahu wa rasulu alam, Allah da manzon sa ne ya sani, mun kan ba mu sani ba. Kala yace: min mukhadabatil abdi rabbahu, yadda bawa yake taɗi da ubangijinsa ranar kiyama, shi ya sa ni dariya. Ya ƙulu, sai ya ce: ya rabbi, ya ubangiji, alam tujirni min zulmi? Kala yace, ya ƙulu bala, shin baka kare ni daga zalunci? Sai ya ce: na'am, na kare ka. Kala ya ce, fa ya ƙulu, ya ce: fa inni la ujizu ala nafsi illa shahidan minni, ba na halattar abun da ke zatina sai dai shaida wanda ya kasance wajena. Kala ya ce, fa ya ƙulu, ya ce: kafa bi nafsika al-yawma alayka shahida. Yauwa a wannan wuni ranka ne zai yi shaida a kanka. Wa bil kiramil katibina shuhuda, da kuma mala'iku masu daraja waɗanda suke shaida, masu rubutu, alkatibina, waɗanda suke rubutawa, shuhudan, su ne masu shaida. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce kiraman katibin ko, waɗanda suke da daraja sannan kuma masu rubutu, su ne fa suke kare ɗan adam, suke tattare da ɗan adam, sannan kuma su ne za su zo su yi shaida a ranar. Kafa bi nafsika al-yawma alayka shahida, ranka zai zo ya bada shaida. Qala, sai ya ce fa yahtamu alayya, fa yahtamu ala fihi, fa yuhtamu ne, fa yuhtamu ala fihi, sai a toshe bakin. Fihi nan ma'anansa famuhu ne, bakinsa za a toshe. Fa yuqalu, sai a ce li arkanihi, gabansa su yi magana. An ɗigi gaban nan, ku yi magana. Ƙala ya ce fatan ɗigu bi amalihi, ya ambaci ayyukansa. Ƙala ya ce summa yukhalla bainahu wa bainal kalam, sai a bar shi tsakaninsa da tsakanin maganganu. Ƙala fa yaqulu, ya ce budan lakunna wa suhuqan, budan lakunna, nisanta ya kasance muku, wa suhuqan, nisanta. Fa an kunna kuntu unabilu, wa shi da kansa sai yana gaya wa gaɓɓai ɗin, tunda sun faɗi abun da ya kasance mara kyau, wannan munafiki ne. Sai ya ce ba gaɓɓansa budan lakunna, ku nisanta, ku nisanta. Fa an kunna kuntu Unabil. A gare ku na kasance nake yin wannan jayayya fa. Dama ina so in kare ku ne, ku gaɓana. Sannan kuma kuna ba ku rufa mini asiri. Dan adam dama gaban sannan yake ƙoƙari ya kare kada a ƙona su, sannan kuma su ɗin suke wannan unabilu nan bi ma'ana ina yin jayayya, adfa'u wa ujadilu. Da waɗannan gabbai dama a dalilin ku ne fa na kasance nake wannan jayayya, nake wannan faɗa, sannan kuma kun ƙi ku rufa min asiri. A gani. Wa haddathani Zuhair ibn Harbin haddathana Muhammad ibn Fudail an abihi an Umara ibn Qaqa an Abi Zur'a an Abi Huraira qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam Allahumma ij'al rizqa ali Muhammadin quta. Annabi sallallahu alaihi wasallam ba ruwan shi da duniya, duk roƙonsa dai Allah ya bashi abun da zai ci kawai, kada ya wuce abun da zai ci, shine annabi yake roƙon. Yace Allahumma ij'al rizqa ali Muhammad, Allah ka sanya arzikin mutanen Muhammad kam kada ya wuce kutan abun da za su ci, kada ya wuce abin da zai ci kawai, shine annabi sallallahu alaihi wasallam yake buƙata. حدثنا أبو بكر بن أبي شيبة وعمرو بن ناقد وزهير بن حرب وأبو كريب قالوا سكتي حدثنا وكيع حدثنا الأعمش عن أمارة بن قعقاع عن أبي زرعة عن أبي هريرة قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم اللهم اجعل رزق آل محمد قوتا. Allah ka sanya arzikin mutanen Muhammad kada ya wuce abun da za su rayu da shi, abun da za su ci. حدثنا أبو سعيد الأشج حدثنا أبو أسامة وفي رواية أمر اللهم ارزق. To muƙarasa wannan. To حدثناه أبو سعيد الأشج حدثنا أبو أسامة قال سمعت الأعمش ذكر عن أمارة بن قعقاع بهذا الإسناد وقال كفافا، أو رواية اللهم اجعل رزق آل محمد كفافا، أو رواية حقيقة. حدثنا زهير بن حرب وإسحاق بن إبراهيم قال إسحاق أخبرنا وقال زهير حدثنا جرير عن غير عن منصور عن إبراهيم النخعي عن الأسود عن عائشة قالت ما شبع آل محمد صلى الله عليه وسلم منذ قدم المدينة. Mutanen annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ba su ƙoshi ba tun lokacin da suka dawo Madina, min da amin abinci burin wanda ta kasance burru, salasa layalin kwana uku a jere, tiba'an a jere, kwana uku gidan annabi yana ƙoshi babu, hatta ƙubiba har Allah ya damƙe ransa. Ba ranar da aka jeranta kwana uku gidansa ya ci ya ƙoshi. Idan aka ƙoshi a wannan rana, gobe kuma yunwa, jibi kuma a samu, ko rana ta uku a samu. حدثنا أبو بكر بن أبي شيبة وأبو كريب وإسحاق بن إبراهيم قال إسحاق أخبرنا وقال الآخران حدثنا أبو معاوية عن الأعمش عن إبراهيم النخعي عن الأسود بن يزيد عن عائشة رضي الله عنها قالت ما شبع رسول الله صلى الله عليه وسلم 3 أيام تباعا. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai ƙoshi ba kwana uku a jere, min khubzin daga masa burri, hatta mabali sabilihi, har ya tafi imana ya tafi wajen hanyar shi na mai ma'ana har ya bar duniya. Yawa har ya bar duniya shi annabi sallallahu alaihi wasallam. حدثنا محمد بن مثنى ومحمد بن بشار قال حدثنا محمد بن da hatta qubiba Rasulullah sallam da hatta mabali sabilihi, duk ɗaya lafazi ne ya bambanta. Wannan shine ake ce muradif. Yawa a cikin mantiq yake karantar da wannan ilmul mantiq, ana karantar da muradif. Muradif nan za ka samu lafazi daban amma ma'ana ɗaya za ka dinga bayar a hadisi. Kada ka ce sai ka nema wa wancan ma ma'ana, ka nema wa wannan ma ma'ana. Idan ka fahimci na farko, na biyu ma haka ne. Yawa حدثنا محمد بن مثنى ومحمد بن بشار قال حدثنا محمد بن جعفر حدثنا شعبة بن الحجاج عن أبي إسحاق قال يتي سمعت عبد الرحمن بن يزيد يحدث.
عن الأسود بن يزيد عن عائشة أنها قالت: ما شبع آل محمد صلى الله عليه وسلم من خبز شعير. Mutane Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ba su ƙoshi daga masa na sha'ir yaumaini, kwana biyu, mutatabi'ain, a jere, hatta qubida Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. حدثنا أبو بكر بن أبي شيبة حدثنا وكيع عن سفيان عن عبد الرحمن بن عابس عن أبيه عن عائشة: ما شبع آل محمد صلى الله عليه وسلم من خبز بر فوق ثلاث. حدثنا أبو بكر بن أبي شيبة حدثنا حفص بن غياث عن هشام بن عروة عن أبيه قال: قالت عائشة: ما شبع آل محمد صلى الله عليه وسلم من خبز البر ثلاثا حتى مضى لسبيله. حدثنا أبو كريب حدثنا وكيع عن مسعر عن هلال بن حميد عن عروة بن الزبير عن عائشة قالت: ما شبع آل محمد صلى الله عليه وسلم يومين من خبز بر إلا وأحدهما تمر. Face ɗayansu dai dibino kawai suke samu. حدثنا عمرو بن ناقد حدثنا عبدة بن سليمان قال ويحيى بن يمان حدثنا عن هشام بن عروة عن أبيه عن عائشة رضي الله عنها قالت، إن ضمير للشأن، كنا آل محمد صلى الله عليه وسلم نمكث شهرا. Mu mutane Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam muna zama wata ɗaya, ma nastauqidu binar, ba mu hura wuta, ba mu hura wuta. Aisha ta faɗa, ta ce in yadda lamari ta kasance, ma'ana in kunna ɗin nan, innan mukhaffafatu min as-saqila, bi ma'ana innahu, yadda lamari ta kasance, kunna, mun kasance mu ɗin nan, ala Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, mutane Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, la namkusu, muna zama, shahran, wata ɗaya, ma nastauqidu bin nar, ba mu hura wuta. In huwa, ba abin da ya kasance fa, illa tamru wal ma, sai dai dibino da ruwa kawai muke sha. حدثنا أبو بكر بن أبي شيبة وأبو كريب قالا حدثنا أبو أسامة وابن نمير عن هشام بن عروة بهذا الإسناد: إن كنا لنمكث، ولم يذكر آل محمد، bai ambaci ala Muhammad ba. وزاد أبو كريب في حديثه عن ابن نمير: إلا أن يأتينا لحيم, sai wani lokaci muna samu ɗan nama kaɗan. حدثنا أبو كريب محمد بن العلاء بن كريب حدثنا أبو أسامة عن هشام عن أبيه عن عائشة قالت: توفي رسول الله صلى الله عليه وسلم وما في رفي من شيء. A cikin rumbunta babu wani abu yake, ay min shay ya'kuluhu zu kabid, wanda dai wanda yake da rai yake ci. Zu kabid ne ce ma'abocin hanta, abun da yake nufi a nan wanda ke da rai, abun da zai ci dai babu a cikin wannan rumbunta, ita Aisha take faɗa. Ai illa shadru sha'irin, sai dai rabin sha'ir kawai, fi raffin li, a cikin rafuna. Rafun nan ana yin sa a cikin ɗaki a gefe haka, sannan kuma ana ajiye duk wani abu mai amfani a wurin ake ajiyewa. Turaga? Raga. To, ɗan kaɗan ake wannan abu rafu ɗin. Yadda ya fassara shi, ya ce ma'anahu nisfu wusqin, ma'ana kaɗan ne ya rage. Fa akaltu minhu, sai na ci. To, hatta ɗala alayya, ta daɗe tana ci, abun da Annabi ya barin ɗin kuma kaɗan ne lokacin da ya bar duniya. To, sai ta gani ta yi kwanaki da yawa tana ci kuma bai ƙare ba. Sai ta ce bari ta auna. Fakiltuhu, sai na auna shi. Fafaniya, sai ya ƙare. Kuma akwai hadisin da yake cewa, "Kilu ɗa'amakum yubarak lakum fihi." Ku auna abincinku a sanya muku albarka a ciki. Almuradu an yakila fihi li ajli ikhrajin nafaqa. A dalilin fitar da ciyarwa ne. Bi sharɗi an yabqal baqi. Saura kan a bari majhulan, wanda ba a san lissafinsa ba. Wa yakilu ma yakhruju, abunda zaka fitar ne zaka auna. Abunda ba zaka fitar kam ka bar shi. Li alla yakhruja aksara min alhaja. Kada ka fitar fiye da buƙata ne. Abunda zaka fitar zaka auna, wanda zaka yi amfani. Amma sauran kan ka ajiye, kada ka auna. Wannan suka ce haka za a yi ijma'u bainar hadisai ne ɗin, idan ana so a haɗa hadisan duka guda biyu, da magana Aisha da wannan ɗin duka.
Wa fi hadha alhadith anna albarkata aksaru ma takunu fil majhulat. A hadisin nan abun da aka fahimta a nan a hadisin nan, mafi yawan albarka abun da ya kasance wajen majhulat, abun da baka sani ba, baka san lissafinsa ba, shine zaka ga akwai albarka a ciki. Wal mubhamat. Ta sai waɗansu suka ce to ga yadda tafsirin za ta zamanto, zai iya zamanto abun da za ka fitar ka yi amfani ne za ka auna, amma abun da ya rage nan kada ka auna, ka bar shi shi kam, sai ka ga albarkan yana ƙaruwa. To da Allah haka ne. Haddasana Yahya ibn Yahya, Qadi Iyad ne da Imamu Nawawi su suka yi wannan sharhi. Yawa Qadi Iyad abun da ya faɗa cikin sharhinsa, shi wannan Imamu Nawawi kuma abin da ya bayani. حدثنا يحيى بن يحيى حدثنا عبد العزيز بن أبي حازم عن أبيه عن يزيد بن رومان عن عروة بن الزبير عن عائشة رضي الله عنها أنها كانت تقول: والله يا ابن أختي إن كنا لننظر إلى هلال ثم الهلال ثم الهلال. Ita Urwatu bnu Zubair, ma'ana Aisha tana gaya wa Urwatu bnu Zubair, Urwatu bnu Zubair kuma ɗan addan Aisha, ita ce Asma'u bintu Abubakar Siddiq. Yadda lamari ta kasance, mun kasance muna kallon jinjirin wata, sannan kuma jinjirin wata, sannan jinjirin wata, har so uku. Salasata ahilla, watanni uku, fi shahraini, a cikin watanni biyu. Abunda take nufi a nan, wata ɗaya ta ƙare, wata biyu ya ƙare, wata na uku idan aka kalli jinjirin watan ba ta ƙarewa, sai a samu abinci. Wa ma uqida fi abyati rasulillahi sallallahu alaihi wasallam narun, watanni biyu duka ba a hura wuta a ɗakunan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Qad kana qala, ya ce, qultu, nace, ya khalatu, ya ke ya pendona, fama kana yu'ayyishukum, me yake rayar da ku da shi, me yake shiyar da ku? Ma kana yu'ayyishukum, me yake shiyar da ku? Qala, sai ta ce, al aswadani, baƙaƙe guda biyu, at-tamru wal ma, dibino da ruwa, shine muke ci. Illa annahu kana li rasulillah sallama jiranu min al ansar, annabi yana da maƙwabta daga cikin mutanen Madina, sun kasance wa manzo Allah sallam, wa kanat lahum mana'i, suna da raƙuma wa'anda suke bashi yake tatsa nono. Fa kanu yursiluna ila rasulillah sallam min albaniha, sun kasance suna tura wa manzo Allah sallam nonon waɗannan raƙuma. Fayasqinahu, sai su shayar da shi. حدثنا أبو طاهر أحمد أخبرنا عبد الله بن وهب أخبرني أبو صخر عن يزيد بن عبد الله بن قسيط، تحويل السند. وحدثني هارون بن سعيد حدثنا ابن وهب أخبرني أبو صخر عن ابن قسيط عن عروة بن الزبير عن عائشة زوج النبي صلى الله عليه وسلم قالت: لقد مات رسول الله صلى الله عليه وسلم وما شبع من خبز وزيت في يوم واحد. A wuni ɗaya annabi ya ƙoshi da masa da mai maratain, so biyu bai taɓa yi ba, sai dai so ɗaya yake ci a wuni. حدثنا يحيى بن يحيى أخبرنا داود بن عبد الرحمن المكي العطار عن منصور عن أمه عن عائشة، تحويل السند. وحدثنا سعيد بن منصور حدثنا داود بن عبد الرحمن العطار حدثني منصور بن عبد الرحمن الحجبي عن أمه صفية عن عائشة قالت: توفي رسول الله صلى الله عليه وسلم حين شبع الناس من الأسودين، التمر والماء. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya bar duniya lokacin da in hina shabi anna, lokacin da mutane suke ƙoshi daga baƙaƙe guda biyu, dibino da ruwa kawai ake ci lokacin da Annabi sallallahu ya bar duniya. Daga baya ne wannan wadata ta zo. Haddasani Muhammad ibn al-Musanna, shi yasa wata rana Abdurrahman ibn Auf ya zo yin buɗe baki, ya ga abincin da yake zama a wajensa a gabansa, sai ya kama kuka, sai ya ce: "Qutila Mus'ab ibn Umair wa huwa khairun minni." Mus'ab ibn Umair da ya tuna wannan sai ya kama kuka har ya bar abincin bai ci ba, bai buɗe baki ranan. Ya tuna wancan Mus'ab ibn Umair dan waye?
Ɗan wanda ke da kuɗi a Makka, ba wanda ya kai babansa dukiya. Da ya shiga musulunci sai ya talauce, ya koma ya bi Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya koma Madina. Dan da ya rasu ba abin da ya bari fa sai borgo ɗaya. Borgon ma fa bai isa a yi masa likafani da shi. Idan aka rufe kafa, kai ya bayyana. Idan aka rufe kai, kafa ya bayyana. Ƙarshe da me aka yi? Da iskir, da ciyawa aka ƙarasa. To ka gani wannan. حدثنا أبو كريب، حدثنا محمد بن المثنى، حدثنا عبد الرحمن عن سفيان عن منصور عن صفية عن أمه عن عائشة قالت: توفي رسول الله صلى الله عليه وسلم وقد شبعنا من الأسودين. Ita Aisha ta ce manzon sana ya bar duniya, haƙiƙa mun ƙoshi daga baƙaƙe guda biyu, ruwa kawai da dibino muke ci. وحدثنا أبو كريب، حدثنا الأشجعي، تحويل السند. وحدثنا نصر بن علي، حدثنا أبو أحمد، كلاهما عن سفيان بهذا الإسناد، غير أن في حديثهما عن سفيان: وما شبعنا من الأسودين. حدثنا محمد بن عباد وابن أبي عمر قالا حدثنا مروان يعني الفزاري عن يزيد وهو ابن كيسان عن أبي حازم عن أبي هريرة قال: والذي نفسي بيده. وقال ابن عباد: والذي نفس أبي هريرة بيده. Na rantse da wanda ran Abi Huraira yake a ikonsa, ما أشبع رسول الله صلى الله عليه وسلم أهله ثلاثة أيام تباعا من خبز حنطة حتى فارق الدنيا. Annabi bai ƙosar da iyalansa kwana 3 a jere daga masa wanda ta kasance na dawa. Hinɗan nan ana samun saɓani wajen tafsirinsa, har ya bar duniya. حدثني محمد بن حاتم، حدثنا يحيى بن سعيد عن يزيد بن كيسان، حدثني أبو حازم قال ya ce: رأيت أبا هريرة يشير بإصبعه مرارا يقول: والذي نفس محمد أبي هريرة بيده ما شبع نبي الله وأهله ثلاثة أيام تباعا من خبز حنطة حتى فارق الدنيا. Har ya bar duniya. To, za a ƙarasa ne ko? To, حدثنا قتيبة بن سعيد وأبو بكر بن أبي شيبة قالا حدثنا أبو الأحوص عن سماك قال: سمعت النعمان بن بشير يقول: ألستم في طعام وشراب ما شئتم؟ Nu'man ibn Bashir da ya samu mutane sai ya ce, shin ba ku kasance cikin abinci da kuma sha yadda kuka ga dama kuke ci kuke sha? To, laqad ra'aytu nabiyyakum wa ma yajidu min ad-daqali ma yamla'u bihi batna. Na bi ma'ana na ga annabinku baya samu min ad-daqali, dibino waɗanda suka kasance mara kyau, ba masu kyau ma, baya samu ma yamla'u bihi batnahu, wanda zai cika cikinsa da shi. Dibino mara kyau ma wanda annabi zai samu ya ci ma baya samun shi. Wanda aka ce dakalun nan wanda bata da wani daraja ma wani lokaci fa baya samun shi, abunda zai zo ya cika cikinsa da shi. To, addagal bi ma'ana at-tamru radi. To, wa Qutayba lam yazkur bihi. حدثنا محمد بن رافع. To, حدثنا يحيى بن آدم، حدثنا زهير، تحويل السند. وحدثنا إسحاق بن إبراهيم، أخبرنا الملائي، حدثنا إسرائيل، كلاهما عن سماك بهذا الإسناد نحوه، وزاد في حديث زهير: وما ترضون دون ألوان التمر والزبد. Ba abun da za ku yarda da shi koma bayan nau'i na dibino da kuma zubdi. Wannan ne za ku iya yarda. Yawa mai. حدثنا محمد بن المثنى وابن بشار، ولفظ لابن المثنى، قال ya ce حدثنا محمد بن جعفر، حدثنا شعبة بن الحجاج عن سماك بن حرب قال: سمعت النعمان بن بشير يخطب قال: ذكر عمر بن الخطاب ما أصاب الناس من الدنيا. Wata rana Sayyidina Umar ya faɗi abun da ya samu mutane a duniya, irin wahalhalun da aka samu lokacin zamani Annabi sallam. Faƙala ya ce, laqad ra'aytu Rasulullah sallam yazallu al-yawma. Na ga annabi yana wuni, yana kasancewa a wuni, yaltawi, yaltawi ɗin nan ya taqallabu zaharul batni fa yaminan wa shimal. Cikin sannan yana juyawa fa ta gefen dama da ta gefen hagu, yana ta juyawa a dalilin me? Yunwa.
Ma yajidu daqalan, baya samu dibino wanda ta kasance mara kyau ma, yamla'u bihi batnahu, wanda zai cika cikinsa da shi, baya samun shi. Daqalun nan shine tamru radi. Huwa tamru radi, ma'ana dibino wanda suka kasance mara kyau, shi ma baya samun shi wanda zai iya cika cikinsa da shi. To haddasani Abu Tahir, a wani yaƙi ba an ce wannan mai ɗaure dutse ko ya ɗaure, kamar mai Burda yake faɗa. To haddasani Abu Tahir Ahmad ibn Amr ibn Sar, akhbarana Ibn Wahab, akhbarani Abu Hani, sami'a Aba Abdurrahman al-Hubli yaqul sami'tu Abdullah ibn Amr ibn al-As wa sa'alahu rajul, wani mutum ya tambaye shi, faqala, yace alasna min fuqara'il muhajirin, shin ba mu kasance daga cikin talakawan muhajirai ba? Faqala lahu Abdullahi, yace alaka imra'atun ta'awi ilaiha, shin kana da mace wanda kake taruwa a wajenta? Qala, yace na'am, ina da mace. Qala, yace alaka maskanun taskunuhu, shin kana da mazauni wanda kake zama a ciki? Qala, yace na'am, ina da shi. Qala, yace fa anta min al-aghniya, kai kana daga cikin masu wadata ai. Qala fa inna li khadiman. Qala fa anta min al-muluk. Sai yace ai yana da bawa ma, yana da wanda yake masa hidima. Sai yace kai kan fa anta min al-muluk, kai ka kana daga cikin shugabanni, sarakuna. Don haka kai ka samu wani makami, kana da daraja. Qala Abu Abdurrahman wa jaa salasatu nafar, jama'a guda uku sun zo ila Abdullahi ibn Amr ibn al-As wata rana suka ziyarce shi. Wa ana indahu, ni kuma ina wajensa. Faƙalu, suka ce ya Aba Muhammad, kunya ne wanda ta kasance na Abdullahi ibn Amr ibn al-As, ana ce masa Aba Muhammad. Inna wallahi ma naqdiru ala shay'in la ma naqdiru ala shay'in la nafaqatin wala dabbatin wala mata. Ba mu da iko akan abu, ba mu da shiyarwa, ba mu da dabba, ba mu da kaya. Sun zo kawai za su roƙe shi. Faƙala lahum, ya ce musu ma shitum, me kuke so? In shitum rajatum ilaina fa'adainakum ma yassara Allahu lakum. Idan kuna so, rajatum, ku koma, ilaina, a wajenmu, fa'adainakum, mu baku, ma yassara Allahu lakum, abunda Allah ya sawwaka muku. Wa in shitu, idan kuna so kuma, zakarna amrakum lissultan, mu umurci lamarinku ga shugaba. Wa in shitum, idan kuna so kuma, sabartum, ku yi haƙuri, ku je ku yi haƙuri. Fa innini samitu Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam yaqul. Wannan shi lokacin Abdullahi ibn Amr al-Asi yana kaman seketare ne na gwamnati. Waɗannan sai suka zo suka same shi, suka ce ga buƙatanmu, ba mu da kaza, ba mu da kaza. Sai ya ce musu to idan kuna so sai mu ba ku abun da Allah ya sara mu a wajenmu, mu ɗin da kanmu mu bayar. Idan kuna so kuma sai mu ɗauki lamarin ku mu je mu gaya wa shugabanni. Idan kuna so kuma ku yi haƙuri, idan kuka ga dama yin haƙuri kuma sai ku yi haƙuri, ku daina, ku je ku haƙura kawai. Ya ce musu to ga abun da na ji manzo Allah ya faɗa. Idan kuka saurari wannan hadisi, la'alla za ku je ku yi haƙuri ne. Fa inni sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqul inna fuqara al-muhajirina yasbiquna al-aghniya yawm al-qiyamah ila al-janna bi 40 kharifa. Talakawa muhajirai za su riga masu wadata, masu arziki ranar ƙiyama zuwa shiga aljanna da shekara 40. Shekara 40 talakawa muhajirai suna cikin aljanna kafin masu wadata su je su same su. Ƙalu, suka ce fa inna nasbir, za mu yi haƙuri. Duk wahalhalun da muke sha, ba mu da abinci, ba mu da dabba, ba mu da kaya, wannan duka mun haƙura. La nas'alu shay'an, ba za mu roƙi kome. Sai suka ce sun haƙura, shikenan. Sai suka tafi. Shi Abdullahi ibn Amr ibn al-Asi shine zai isar da aike wajen shugaba, shi yasa suka zo wajensa. Wa